A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'ad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina miƙa sallama zuwa ga baki ɗayan masu sauraro a duk inda suke, a kusa ko a nesa, maza da mata, yara da manya. Ina mai miƙa kyakkyawar gaisuwa ta zuwa gare ku irin ta addinin Musulunci. A cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmanci, mai fa'ida, wanda muke tunasar da juna da abubuwan da zai amfane mu a rayuwarmu ta duniya. Muna yin wannan tsokaci ne ba wai akan wasunmu ba mu sani ba, a'a, akan an sani, amma Allah ne ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Ku tunasar domin tunasarwa tana amfanar da mumini. Don haka muna tunasarwa ne, in ka sani za ka iya ɗan sha'afa ka manta, to sai ka tuna, sai ka zabura. In aka tunasar da kai sai ka zabura. In wani abu ne ya kamata ka aikata na alkhairi, an tuna maka abin da ka manta sai ka zo da shi. Idan wani abu ne wanda yake akasin haka na saɓo, sai ka bar shi ka koma ma daidai. Don haka wannan shiri namu amfaninsa kenan, mu tunatar da juna akan abubuwan da za su amfane mu a rayuwarmu ta duniya da lahira. A cikin wannan shiri namu mai albarka, yau muna so za mu yi magana ne akan gyaran zuciya ko gyaran zukata. Mu tashi mu gyara zukatanmu su zama tsarkakakku, nagartattu, ingantattu, wanda za mu je wa Allah da zuciya tsarkakakkiya, karɓaɓɓa, wacce a ranar gobe kiyama Allah ba ruwansa da asalinka, waye babanka, meye kuɗinka, meye iliminka, meye siffarka, kyakkyawa ne, mummuna ne, wane yare ne, Allah duk ba ruwansa da wannan. Abin da ya sani kawai ka zo masa da kyakkyawar zuciya wacce babu gululu, babu saɓo, babu komai a cikinta, babu shirka, sai ɗayanta Allah da yi masa biyayya. Sannan duk wani abu da ya zama illa ne a cikin zuciyar nan ana son ka bar shi. To yau akan haka za mu yi magana. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina mai fara gabatar da sunana Husaina Ammai Mai Zare, ‘yar uwarku a koda yaushe, wacce take gabatar muku da wannan shiri. Da fatan za mu amfana, za mu wa'azantu, za mu ɗauka duk wani abu da zai taimaka mana a rayuwarmu, wanda zai amfanar da mu a yau da kuma gobe. Da fatan Allah ya mana muwafiƙa da daidai, mu aikata daidai, kuma abin da za mu faɗa ya zama mun faɗe shi akan turba madaidaiciya, wanda inda kuma muka samu tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Kafin in shiga cikin shirin kai tsaye, ina so in yi shimfiɗa da faɗin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da aka same shi ingantacce ne, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi, inda annabi yake cewa ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Rawahu al Bukhari wa Muslim. A cikin wannan hadisi inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan wannan tsoka ta gyaru, to fa dukkan jiki ya gyaru. Idan wannan tsoka ta ɓaci, to dukkan jiki ya ɓaci. Mece ita? Wannan aba ita ce zuciya. Kuma hadisin nan daga gurin Bukhari da Muslim aka same shi. To idan muka yi la'akari da wannan hadisi da nake kafa hujja da shi, wanda aka samo daga manzon tsira mai gaskiya abin gasgatawa, wanda yake faɗakar da mu akan cewar zuciya fa ita ce ɗan adam. Zuciya ita ce ɗan adam. Allah ba ruwansa a ranar gobe da duba komai naka face abin da ka zo da shi wanda ya keɓanci zuciyarka. Wanda nake kafa mana misali kamar mota ce wacce take da inji ƙaƙƙarfa lafiyayye, very sound. To kaga wannan mota ko za a sa rai an samu mota nagartacciya. Haka motar da ta zo da raunanattaccen injinta ko kuma ma injin nata bai da lafiya da sauransu. To kaga aikan motar nan ba za a sa ta a motar da za a Ce wannan ta kai matsayin motar da za a kalla a duba ba. To haka kwatankwacin zuciya take a jikin ɗan adam. Haka zuciya take kwatankwacin haka zuciya take a jikin duk wani musulmi inda ya amsa sunansa a musulmi mumini wanda za a ce ya cika musulmi mumini. Da wannan nake cewa ya kamata mu duba, mu tsarkake zuciyarmu da duk wani abu da shari'a ta ce wannan ciwo ne ba a son sa a cikin zuciya. Abu na farko da ake buƙata zuciyarka ta kasance shine ka zama mai cikakken imani ga Allah. Ka yarda Allah shi kaɗai ne buwaye gagar misali, ba a haifa ba, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da ɗa, bai da mata, bai da uwa, bai da uba. Shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, kuma babu tamkarsa, kuma bai da kishiya. Da farko abin da ake son zuciyarka ta kasance shine ta nutsu da wannan cewar Allah shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Kuma ko me ka gani shi yake yi. In bai so ba babu wanda ya isa yi. Idan ya yi kuma babu wanda ya isa yi shi. Kuma ka tuna cewar shi ne sarkin da ya fi kowane sarki iko da ƙarfi da isa a mulkinsa. Ka gaya zuciyarka haka. Idan talauci ne ya dame ka, ka ƙaddara haka Allah ya shirya maka, babu wanda ya isa ya ɗora ma in ba shi ba. Idan wadata ce ta zo maka, ka sani cewar babu wanda ya isa ya wadata ka in ba shi ba. Yaddarsa ce za ta sa ka samu, yaddarsa ce za ta sa ka rasa, yaddarsa ce zai sa ka samu mulki, yaddarsa ce zai sa ka rasa. Wannan yana daga cikin gyaran zuciya. Ka tabbatar Allah ke yi. In ka yadda da wannan, ka huta da wahala. Ba sai ka je kana kame-kame, ka kamo wannan, ka kamo wancan, ka sa rai wai wani yana da tasirin da zai ma. Ka je gidan malam ko gidan boka ko ɗan gidan duba da makamantansu ka ce suna da wani tasiri da za su yi maka a rayuwa. Babu. Su ma ta kansu suke, don duk wanda ka gani a rayuwa irin ta ɗan adam a duniyan nan, shi ma mabuƙaci ne. Babu wadatacce sai Allah. Idan ka gaya zuciyarka haka, ka fara sa mata tauhidi, to abu na farko kenan da ka sa wanda shi ne ka ɗauki hanyar da za ka sami gyaran zuciyarka, kuma ka fara gina zuciyarka akan tubali na kankare wanda aka gina shi da rodi da tsakuwa, wanda ana sa ran wannan gini da kai mahadi ka ture. Bayan wannan kuma ka gina zuciyarka akan tauhidi, sai yaƙini, sakankancewa. Ka yadda Allah shi kaɗai ne, shi yake ba da, shi yake hanawa. Kuma ka nutsu ka samu kwanciyar hankali cewar fa wannan abin da ka gaya zuciyarka ko ka yadda ko ka samu iliminsa ta hanyar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, tabbas haka yake. Sannan sai kuma ka tsarkake zuciyar taka daga duk wani abu da zai zama za ka iya cutar da abokinka. Musulmi ne ko ba musulmi ba ne, dabba ce, tsuntsaye ne, bishiya ce, duk wani abu da zai zama cutarwa ga wata halitta ta ɗan adam, ka tsarkake zuciyarka ga barinta. Ba ruwanka da hassada, ba ruwanka da ƙiyayyar wani, bai taka ma ba, bai zubar ma ba, haka kawai ka tsangwame shi, ka tsane shi saboda wani dalili naka na daban. Ko kuma don ka ga wani mutum yana cikin farin ciki da annashuwa, ka dinga jin ai kai don me isa zai zama cikin farin ciki. Ko in ganin mutum kai da 'yar rigarsa wankakkiya ta sha guga, nan ma ka ce don me isa wane zai sa irin wannan riga. In ɗan keke ka ga mutum da shi, ka ce don me isa wane zai mallaki keke ni ban da shi. In babur ne, don me isa wane zai mallaki babur ni ban da shi. In mota ce, don me isa wane zai mallaki mota alhalin ni ban da ita. In gida ne, ko da kuwa gidan kara ne, ka ga ɗan uwanka ko maƙwabcinka ko wani da ka sani yana da shi, ka ce don me isa zai mallaka. Haka in gida ka gani na ƙasaita wani ya mallaka, shi ma ka ji hassada a ranka. To wannan duk babban ciwo ne wanda ana son duk wani mumini ya tabbatar ya cire wannan daga cikin zuciyarsa. Don Bahaushe yana cewa hassada babban ciwo. Ciwo ne wanda ka ɗora ma kanka, wanda kai karan kanka ba ka da tasiri kai wa kanka, balle kai wani. Kai ka sani idan ka ga mutum da abu, Allah ne iso i bashi.
Idan kuma kai ma ka ga ka samu, Allah ne ya so i baka. Idan ka rasa, Allah ne ya hana ka. Kamar yadda shi ma in ka ga bai samu ba, hakan ne take faruwa. Mu tuna da cewar idan da mutum yana da tasiri a karan kansa, to ina mai tabbatar mana gabaki ɗayanmu da a duniyan nan kowa kafin izo sai ya kasance ya shirya ma kansa ko mahaifansa sun shirya masa rayuwar da babu irinta. Musamman uwa da aka san akwai soyayya ta uwa wacce babu irinta, soyayya tsarkakakkiya, soyayyar da babu kwatankwacinta. Don haka da a ce mutum yana da tasiri, kaga kuwa tun daga ciki uwa za ta shirya wa ɗanta rayuwar da babu irinta. Za ta sa ya zama ya fi kowa a arziki, ya fi kowa a kyau, ya fi kowa a kamala, ya fi kowa a lafiya, ba mutuwa, ba tsufa, ba talauci, ba rashin lafiya. Da duk uwa kafin ta haifi ɗa sai ta tabbatar ɗanta ya samu wannan. To amma abun ba haka yake ba, akasin haka. Allah ke yi tun kana cikin mahaifa. Hadisi ne ingantacce, za a aiko mala'ika wanda shi ne yake jiɓantar mahaifa ya rubuta abin da za ka yi a rayuwarka. Shin arzikinka, kana da arzikin, kai mai arziki ne, kai talaka ne, tsawon rayuwarka yanda za ta kasance, kai ɗan aljanna ne, kai ɗan wuta ne, ya rayuwar za ta zama, abin da za ka samu, abin da za, duk wani abu da ka sani na rayuwa tun kana ciki aka gama shiryawa. Sannan kuma aka ɗauke alƙalami, takaddun suka bushe. To idan kuwa mun san haka, babu wahalarwa a tare da mu ta cewar ka ga wane ya yi, ka ji hassada a ranka don me isa zai yi, saboda kai ka san shi ma ba shi ya yi wa kansa ba. Allah mai kowa, mai komai, mai kyauta a inda ya so, a lokacin da ya so, ya ba wanda ya so, a lokacin da ya so, a gurin da ya so, ya hana wanda ya so, a gurin da ya so, a lokacin da ya so. Ka san Allah ke yi. To don haka kar ka wahal da kanka. Zama mai tawakkali, zama mai godiyar Allah a duk yanayin da ka samu kanka. Idan ka ga mutum yana da wata ni'ima wacce kai baka da ita, abin da ya kamata ka yi, ka taya shi farin ciki. Cewa Allah ya yi masa baiwa, ka taya shi farin ciki. Kuma farin ciki na gaske har cikin ƙarƙashin zuciyarka. Ka san Allah ne i bashi, kai ma kuma da bai baka ba, ba don baya son ka ba ne. Wala Allah kai da an haɗa ka da wannan abin da kake gani alkhairi ne a gurin wani, zai iya zame ma fitina. Allah kuma yana shirya wa rayuwar ɗan adam daidai da abin da ya dace da shi. Da haka duk tsanani, duk rintsi, no matter what kaga Allah ya yi wa ɗan uwanka, ka san shi ba ka san shi ba, wata ni'ima ko baiwa, yadda taya shi farin ciki. Haka Allah ya so. Kai ma ka tuna akwai wata ni'ima da kai kuma Allah ya baka wanda ba lallai ya ba wa wancan ɗin ba. Musamman idan a lokacin nan namu da muke ganin kuɗi shine kankat a rayuwa, kuma kuɗi ba shine kankat ba. Kuɗi mahaɗin rayuwa ne, wanda labudda rayuwa ba ta yiwuwa sai da shi. Amma fa akwai abin da shi ma ba zai yiwu ba a rayuwar duniyan nan sai da shi. Kuma kowa ka gani Allah ya yi masa yana da baiwar da wancan yana da ita, wancan ba shi da ita. Duk lalacewarsa, duk wahalar da ka ga yana da ciki, akwai baiwar da Allah ya ba shi wanda shi kuma wancan ba shi da shi. In kuɗi ne ka ga an ba wani, wala Allah shi kuma mai kuɗin akwai wanda ya fi shi lafiya. Idan kuma ilimi ne ka ga an ba wani, to shi kuma wancan da ba a ba shi ilimin ba, wala Allah shi ma wanda ba a ba ba yana da wata ni'ima ko baiwa wacce shi kuma wancan ba shi da ita. Da haka sai mu yi la'akari da duk kowace irin baiwa ka ga an ba mutum, to akwai inda aka bambanta. Kai dai gode wa Allah da ni'imar da ya yi maka. Ba ruwanka da hassada ko ƙyashi ko kishi ko baƙin ciki da mugun nufi kan wani ya fi ka ta wani ɓangare. A'a, gode wa Allah. Ka taya shi farin ciki da ni'imar da ya yi masa. Idan kai wannan, to in sha Allahu tun daga nan ka fara gyaran zuciyarka, kuma zuciyarka za ta zama tsarkakakkiya, kuma za ka hutar da ranka, za ka huta da duk wata wahala. Don duk mai hassada ba shi da nutsuwa, ba shi da kwanciyar hankali, don ya ɗauki wani abu ne Wanda shi bai da tasiri a kansa, ballantana yayi wa wani.